A gidan kaso. Har suka ce wai ina ma a kama shugaban ƙasa Cani, shi ma a kai shi wancan wurin sai ya sauke Alkur'ani kamar yadda ɗan siyasan gayi. Na farko, ƙarya yake, bai sauke Alkur'ani ba. Ya zo mu tantance shi, Abba Kali ke magana. Ya zo mu tantance shi harufa zuwa harufa in ya sauke Alkur'ani mai girma.
Wani ɗan siyasa a jamhuriyar Nijar ya ikirarin cewa ya sauke Alkur'ani mai girma a gidan yari a zaman da ya yi bayan kama shi da aka yi a cikin wannan mulki na CNSP. Ya ce ya sauke Alkur'ani mai girma a cikin shekara ɗaya, inda kuma shugaban matasa fito ya mayar masa martani. Bayan ikirarin da ya yi wasu kalamai wanda kamar na ɓatanci ne ko kuma kalaman da ba su kamata ba a kan shugaban ƙasa, babban Janar Abdulrahman Tchiani, inda kuma shugaban matasa Isa Musa Abakar da fito ya mayar masa da martani. Ya kama ɗora muku wannan bidiyo na Isa Musa Abakar da ma roƙon, idan wannan ne zuwan ka na farko a wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribe da ƙarar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kuma da liking da sharing domin ƙara mana ga ƙwarin gwiwa da mun gode. Da bidiyon shugaban matasa Isa Musa Abakar, ka tsaya ka saurara har ƙarshe domin ka ji ikirarin da wancan ɗan siyasar ya yi na cewa sauke Alkur'ani mai girma a cikin shekara guda a gidan yari, wanda kuma shugaban matasa ya ƙalubalance su.
Assalamu alaikum al'ummar Nijar, maza da mata, ina yi mana fatan alkhairi. Allah haɗa kan muri guda ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Nijar. Wani ƙaramin ɗan siyasa wanda ya laifi aka kai shi gidan kaso tsawon shekara guda, wai yanzu mabiyan shi sun yi ikirarin cewa ya sauke Alkur'ani mai girma a tsawon shekara guda da ya a gidan kaso. Har suka ce wai ina ma a kama shugaban ƙasa Cani, shi ma a kai shi wancan wurin sai ya sauke Alkur'ani kamar yadda ɗan siyasan gayi. Na farko, ƙarya yake, bai sauke Alkur'ani ba. Ya zo mu tantance shi, Abba Kali ke magana. Ya zo mu tantance shi harufa zuwa harufa in ya sauke Alkur'ani mai girma. Sauke Alkur'ani ɓaɓatu ne ko muhulki ne? Sannan mai girma mai daraja General Abdulrahman Tchiani da kuke so ku ci mutuncin shi, ya kawo tarihi na alkhairi a cikin ƙasar nan wanda babu wani ɗan siyasa kaf a cikin Nijar ya kafa shi. Mai girma mai daraja Abdulrahman Tchiani ya buɗe taron jama'a a idon munafikai da azzalumai. Ya buɗe taron jama'a da a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Cani ne kawo tarihin wannan a cikin Nijar, babu wani mahaluki, har wanda suke ikirarin su sun san Qur'ani, ai su su ne jikokin annaba, wallahi ba su isa su buɗe wannan taron da a'uzu billahi minash shaitanir rajim ba. Shi yasa kuke ga duk abin da ake yi, Cani ba abin da yake samu shi. Duk zalunci, duk manahuci, duk abin da kulle-kullen da ake, Cani ya riga ya nemi tsiri a wurin Allah. Yace a'uzu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsari a wurinka ya Allah, shaiɗanin mutum da na aljani. Kuma Allah ya yi mishi alƙawari ya tsare shi, kuma shi yasa Allah ya karɓi addu'a shi. Duk abin da ake yana nan daram daƙam, sai ya samo ma ƙasar mu cikakken inci na gaskiya. Shi wancan in ya isa ya sabke Qur'ani, ya zo mu tantance shi, ya zo mu tantance shi. Mu muka yi ƙolo, mu muka yi yawon karatu, mu muka sha wahalan karatu, mun san yadda karatu yake. Ya zo mu tantance shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Al'umma na wannan gida na shahin TikTok da saura kahahe na yada labarai na réseaux sociaux. Ina muku fata alheri, ina fata ana cikin ƙoshin lahiya. Mai magana Isaka Ibro daga nan Cintabarada. Na yi wanga bidiyo ba don komi ba domin in yi barka ga Alasa Intanika da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa aka sako shi, ya zo cikin iyalansa ya yi sallah. To, da yake na ji bayananka Alasa Intanakar, ka samu darussa iri-iri, kuma babban abin alfahari da ni ji ka ce lalle ka sauka Alƙur'ani, ko da ka tafi kana da hijib biyu kayo 58. To Allah sa wannan hijib 58 su zane maka jagora zuwa aljanna, kuma ya sa duk abin da za ka yi ka ɗauki ɗabi'u na wannan abubuwan da ka karanta na hijib 58. Na farko ina maka barka da fitowa. Na biyu kuma ina so in ɗan yi ma nasiha na cewa Alasa Intanakar, lalle babban mutum kake. Yau Nijar Ɗan Nijar dai yau mai sama da shekara 20, in an ce Alasan Intanakar, to ba zai ce bai san shi ba. Saboda haka abin da nake so in ja hankali a kanka shine ka san da babban mutum kake. Tun lokacin da an ka yi wannan kudeta, kaga manyan mutane da dama, 'yan siyasu daban-daban, kowa ya ja bakin shi ya yi shiru. To ya kamata ko shirun nan magana ta, kai ma ka ja bakin ka kai shiru. Ba a san babban mutum da yawan maganganu. Sannan na biyu, tun da Allah ya sa ka sauka, ka gani a cikin Alkur'ani inda Allah subhanahu wataala ya ce: "Ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum." Ai ma Allah da'a, ai ma annabi da'a, kuma sannan jagorori ai musu da'a. Kenan yanzu kaga tun da ka karanci wannan, ba sai an koma baya ba. Sannan na biyu, akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya ce ko da baƙin bawa Allah ya ba iko, to a yi masa da'a, kar a masa tawaye, a yi masa biyayya. To wayannan darussa in dai Allah sa ka samu su a gidan kasa, ai kuma ka ga rayuwa ta ƙara albarka. Saboda haka Allah ya ba mu ikon yi ma shugabannin mu da'a kamar yadda Alkur'ani ya nuna. Kuma babbar kalma ta jin daɗi da na ji ka faɗa na cewa a ci gaba da yi ma ƙasar mu addu'a, Allah ya zamanar da mu lahiya. To dama mu akan wannan muke. Ne muku fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.